Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala ibadihi alladhina istafa. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A taƙaice, dangane da maganar da na ga wani wanda ina jin in na kiyaye sunansa, wanda ake gaya masa P-Cross. Wanda wannan P-Cross ɗin ba musulmi ba ne, kuma in na fahimci waye shi, fahimta ta sosai, kamar ina jin shi ma soja ne, wataƙila soja ne, ina tsammanin sojan ruwa. Amma dai kamar na ga ƙasan bidiyonsa ko da yaushe in yayi na kamar ana rubuta P-Cross, kamar haka ne sunansa. To shi wannan P-Cross ɗin ya yi magana dangane da wancan sojan da ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma abun baƙin ciki, abun mamaki dangane da shi wannan P-Cross ɗin, shi yana maganar yana da'awar shi mai yin balancing ne, mai da'awa ne na yana son a zauna lafiya tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Kuma da wannan da'awar yake ruɗar waɗansu daga cikin musulmai, yake yaudarar su. Wanda ni a fahimtata, wallahi da wannan P-Cross ɗin da shi, wallahi gwara irin su Emmanuel ɗin nan, gwara irin su wannan sojan Elijah da suka fito ƙarara suka nuna musulmai ƙiyayyarsu, kuma suka zagi annabawa, suka zagi annabinsu da shi. Domin dalili, su sun fito sun bayyana abin da ke zuciyarsu ƙarara, ba sa kwana-kwana. Amma shi wannan P-Cross ɗin ya ɓoye ƙiyayyarsa, bayan ɓoye ta da yana yaudarar waɗanda suke ba su san abun da yake yi a social media ba, ba sa yawan bibiyarsa, yana yaudarar su. Suna ganin kamar shi a matsayinsa na wanda ba musulmi ba nasu ne, su a matsayinsu na musulmi. Wanda wannan illar da yake wa musulunci a shafinsa ya fi illar da waɗanda suke zagin Annabi ɗin nan suke wa addinin musulunci. Amma in mutum ya je duba shafin mutumin nan zai gani, ko shafin wannan yaron zai gani. Domin mutum ne maƙiyin musulunci, maƙiyin musulmai, amma sai ka bi shi zaka gane. Kuma ba shi da adalci a rayuwarsa, ba shi da adalci kwata-kwata, mutumin banza ne ƙarshen lamba. Saboda ni ɗin nan da nake magana, ban san ko sau nawa ya kafe ni ya ci min mutunci ba, amma ni ban taɓa yin magana a kansa ba. Wannan ma abin da yasa na ga ya kamata ne magana a kansa, saboda abin ya shafi ƙimar Annabi. Wallahi da ba don haka ba, shi bai ishe, wallahi ba zan magana kansa ba. Domin a wannan sararin social media ni ba kan kowa nake magana ba. Yes, ina yin magana wataƙila kan wanda ma maybe bai kai shi wannan P-Cross ɗin ba, amma ya danganta da wataƙila abin da nake ganin ya kamata in magana akai. Amma shi, saboda na fuskanci inda ya nufa, na gane munafiki ne shi. Mutum ne wanda yake ba shi da albarka, mutum ne wanda a cikin maganganunsa kafin ya je ƙarshen su sai ya yi ƙoƙari ya ci mutuncin musulunci ko wani musulmi. To shi yasa ni bana ta tasa, kuma ban taɓa daka ta tasa ba. Amma wannan saboda zallar rashin mutuncin da ya zo ya yi da rashin adalci, shi yasa na ga ya kamata in an karar da mutanenmu saboda su san waye shi. Ba inda za a yi wannan sojan ya fito ƙarara a cikin shafinsa ya zo ya zagi annabinmu, amma maimakon da ka tashi magana, ya yi laifi kamar yadda kake faɗa, in gaskiya kake so, eh, ya yi laifi, to sai ka bar shi da hukumar soja, tun da kai ma soja ne, wataƙila in ba na boge ba ne kai, shi ma soja ne, sai ka bari hukumar soja ta ga me ya kamata ta yi. Saboda muna da tabbas hukumar soja in dai ta kama shi da laifi, in dai ta yi bincike, binciken hukumar soja ya tabbatar mata da ya aikata wannan laifin, wallahi mun san za ta hukunta shi. Wannan ko kaɗan ba ma shakka, ba ma haufi, domin mun san gidan soja ba a nonsense. Amma babu yanda za a yi bayan can mun ba mutanenmu haƙuri, kuma mun ba zuciyarmu haƙuri, mun yadda za a masa hukunci. Amma kai saboda baka da mutunci ka fito ka dinga wanke shi tun kafin bincike ya kai ƙarshe. Ka ce da ka jin yadda kuka yi wai hira da shi, ka samu nambansa ya kira ka, da ka jin irin hirar da kuka yi da shi, kai ka gano ba zai zagi Annabi ba. Kai ka cika mutumin banza, kuma ka cika tantiri, kuma ka cika mutumin da bai kamata a ci gaba da amince ma mutanenmu suna binka a shafinka ba.
Saboda mutum ya zo ya ci mutuncin annabinsu, ya ci mutuncin addininsu, zagi na wulakanci. Amma maimakon ma da ka fito kai wata magana daban in ma kana bayansa, amma sai ka fito kake gaya mana cewa kai a iya fahimta kama ba zai aikata ba. Sannan ka ci gaba da cin mutuncin irin su Adamu Ashaka, wanda Adamu Ashaka bai zagi annabi, bai zagi annabinku ba, bai zagi addininku ba. Abinda Adamu Ashaka yake, yana buɗe littafin Bible ne ya karanto abin da ke cikin Bible ya fassara. Idan ya fassara ba daidai ba, kai a matsayinka na wanda yake Kirista, ka fito mana sai ka faɗi yadda ayar take. Amma saboda ba zaman lafiya kai kake so ba, ƙarya kake da kake cewa kai peace ambassador ne na zaman lafiya, ƙarya kake yi. Za ka fito ka ci mutuncin Adamu Ashaka, kai zagi, kai rashin mutunci. Irin mu in mun yi magana bata shafe ka ba, ka fito ka zage mu. Da abin da za ka yi, ka yi. Saboda a matsayinka na wanda baka ƙaunar musulmi da musulunci, kuma duk abin da zaka faɗa ƙarya kake, kai ka san na san ƙarya kake yi, kai ka san na san mutumin banza ne kai. Saboda haka a ƙarƙashin wannan maganar da shi wannan bagidajen yayi, yana da kyau da sauran al'umma da hukumar sau da su sani, shi yanzu wannan yana ƙoƙarin ma wanke wancan ne, sannan yana ƙoƙarin beating intelligent. Kuma muna so mu gaya maka dangane da abin da ya shafi mutunci na annabi, annabinmu, because of it is a black line, ba za mu tolerating any nonsense dangane da irin wannan ba, ba za mu iya ba. Shi yasa ina gaya maka ka kama kanka, wallahi ka kama kanka. Bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. Bai kamata sai a zagi annabi mu fito muna magana, kai ka fito kana ƙoƙarin waɗanda suka yi zagin, ko in baka kare waɗanda suka yi zagin, muka fito kuma kana cin mutuncin mutanen mu, kana cewa su ne masu ka jawo. A ƙarshe, abin da nake so in rufe da shi dangane da abin da wannan mara mutuncin yake yaɗawa, abin da yake yaɗawa ke zuga ƴan uwansa Kiristoci, shine wai in ka zagi Kirista, to wai shi ma it is a red line about Christianity. Dan Allah ina son Pikuros, ko kai ko faston ka, ku fito ku buɗe Bible ku nuna mana a ina ne ko wani babban malamin Kiristanci irin su Bulus, a ina ne suka bayyana idan ka zagi Kirista a matsayinsa na Kirista, wai a misali saboda addininsa, wai kai crossing na red line na Kiristanci? Ma'ana zagin Kirista a matsayinsa na Kirista, ko in ka zage shi a matsayinsa na Kirista, ka zage shi dan addininsa, wai daidai yake da shi ma ya zagi annabinka. Ka fito ka faɗi wannan bidiyon ka yana nan. Haka ka fito kana zuga ƴan uwanka Kiristoci cewa zagin Kirista a matsayinsa na Kirista, saboda tsabar rashin adalci irin naka, saboda rashin mutuncinka. Shi yasa yana da kyau mutane su gane adalcin musulunci. Babu wani mutum duk girmansa a musulunci, ba annabi ba, wanda wai zaginsa red line ne a musulunci. Babu wannan mutumin, kowaye. Mu a musulunci duk wanda ka zaga shi ka zaga. Ko yanzu a misali in buga maka misali da kaina, sai ka zo ka ce min musulmin banza, ka zagen, kaga ka hada da musulunci, to wannan ba red line ba ne ba. Ba kai crossing na red line ba dan ka ce min a matsayina na musulmi sai ka ce min wannan musulmin banzan. Wannan ba red line ba ne a musulunci. Amma kai ka ce a Christianity in mutum ya ce wa mutum, ya kalli Kirista ya ce masa Kiristan banza, kai ka ce wai wannan red line ne, saboda kana son ka buɗe ƙofa a cigaba da zagin annabi. To mu saƙon da muke so mu aika wa duk wanda yake rawan kafan zagin annabi, wallahi muna nan akan bakar mu, duk wanda ya zagar mana annabi, in dai mun riƙe shi sai mun yanka shi. Wallahi in dai mun riƙe shi sai mun yanka shi. Wannan shine ka'idan mu. Ba za mu hana wanda zai zaga ya je ya zaga ba. In ka zaga aka ɓoye ka ko ka ɓuya ka gudu, wannan kanka, wannan ka je. Amma in dai mun riƙe ka, wallahi sai ka gane baka da wayo. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.